Danja.
Rabo da ke. Idaniyar masoyiya ba zan saka su kuka ba. Zuciyarki zucina, tarairayarki na saba. So sinadari na yi alkawari. Ba za ki koka ba, ba za ni canza ba, ba za ni dara ba, babu ke tawa. So ne marari abin a faharina. Salo na so, salo na so yana da kaifi. Tafi na so, tafi na so yana da ƙarfi. Taka a hankali, tunda so yana da santsi. Juya ki rausaya, tunda na baki masauki. Karki yada ne, a san ki na yi nisa. Ki duba lokaci, kada a kan ki na yi kuka. Surar jikinki daidai ne, fatar jikinki na sheki ne, idan ganin ki shar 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 ne, a zuciyarki dama ni ne, a zuciyata dama ke ce, babu kace na ce na nace. Da an yi fatiya mun zamto ɗaya, ko ba magiya ban miki kishiya, ni dai buƙata ta ina yawan fata, ki sani tatata gidanmu mu huta. Ke kika zamo madubi na rai dare a bar kallona. Albishiri nake wa kaina, sai ni da ke yau za mu zauna. Allah gwani ya amshi roƙona, soyayya ta mini rana, a zama ba mu rabo da juna, soyayya a dangare. So a zahiri na yi marari, so mai alkhairi, tako a hankali. Idan kika zo so na nan dindindin tare da juna. Na shiga ban ɗauka ba, ƙofofin so na ga an sama kulle. Riga na so zan sa, ya ki taho ki sanya maɓalli. San ki zan wajen gani, dan ya mini amfani. Yayyafi na so ake, kin ga gane na jike. Lemar ki zan fake, kin yi taimako tun da sammako, kin ka sanya bargon so a jikina.
A yanzu tun da amarya da ango sun zo, abokan ango sun zo, kawayen amarya sun zo, ku yi wa amarya da ango babban tafi da Allah. A yanzu zan gayyaci shahararren mawaƙin nan wanda muke alfahari da shi, zai zo nan gurin domin sa amarya da ango nishaɗi da abokan ango. Ku yi masa babban tafi, gashi nan shigowa. Na gode, ga shahararren mawaƙin mu nan, ga amarya ga ango domin sa su nishaɗi. Amarya da ango, bismillah ku taso. Ga babban mawaƙin mu ya ƙara so a yanzu. Ango, bismillah taso, bismillah ango.
Ta zama ɗauko ɗauko, ta zama ɗauko, amarya ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko.
A'a, yanzu. Ya ki tashi fa. Ku jira ni, bari same shi.
Bismillah bana ango.
Me yake faruwa ne?
Ya za ka ban kunya? Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan. Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa royal, sai aka je aka siyo wata, ita sunanta yar gamje gamje, aka saka su gwagwa garin gwaji ta burma ciki.
Kai, masha Allah, ɗakin amarya yayi kyau sosai wallahi.
Wai ina in ɗaukan amarya ne? Ga amarya ta shirya, ana ta jiran su.
Anti, ga sunan da su ƙarasu yanzu.
To goggo, tunda sun kusa ƙarasuwa, me zai hana ki zauna ki huta kafin su ƙaraso?
Dama na gaji wallahi.
La! Goggo ta burma, wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ta burma, ta burma. Na zo. Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan. Wallahi.
Katifar da aka yi gidansa ta gamje gamje ce, ba Royal Foam bace, ta burma.
Sai dai kowa ya tashi wallahi. Allah wallahi. Eh. Ko a so katifar Royal ko kuma billahi lazi ina nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi. Ko shakka babu ita ce wannan.
Yawwa, haba.
Duba ka gani.
Yayi.
Yaya, ka gani? Ka ganta.
A to ba matsala.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Ta zama ɗauko ɗauko, ta zama ɗauko riga, ta zama ɗauko amarya, ta zama ɗauko hula. She is special amarya, she is gorgeous amarya, she is beautiful amarya, she is lovely amarya. A haye mata ku zo kallo, amarya ta shiga ɗakinta.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta. A haye mata ku firfito.
So nake ka rage musu farin ciki da walwala a gidan nan.
You have to tell you that I needed the money to take care of my personal needs.
Kuma daga yanzu duk wacce ta kuma haihuwar mace babu taron suna.
Abin da bamu yi bane gogo da muke yin sa yanzu, a bar mu mu huta mu yi abin da ranmu yake so.
Ẹ jẹ́ n sọ kinní kan fún yín, bẹ́ẹ̀ fẹ́ bẹ́ẹ̀ kọ́, àwa máa ṣó wà ń bẹ̀, tẹ́ bá máa kú lẹ máa kú, ayé wa là ń jẹ báyìí.
Hajiya Goggo, to yanzu da kin hana gaba kin hana baya, yanzu mu kuma muna so mu yi gaban mu yi baya. Godangana ni ce Hajja Gana mai son duniya goggo.
Tsafi, dabo, surkulle, jifa, zuwa wajen boka, wannan duk wani abu ne ƙwaya ɗaya wanda duk mutumin da ya sake ya aikata wannan abin, da shi da wanda bai taɓa kallon gabas ya yi sallah ba, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Ko da musulmi ne yana yin sallah?
What? I want you to forget about Jeremiah.
To ai na tambaye ki tun farko. Kika ce in ba damuwa.
You are a wicked soul.
Shigo on yanzu kuma you're telling me.
Seeing the way you abuse women.
Hold it, Rania. Ba long explanation nake so ba. Ki fita harkansa kawai.
Ni fa na fi son namiji fari ba baki ba, sannan kuma dogo ba gajere ba. Ina son mai jiki amma ba wani sosai ba, sannan kuma ba na son namiji mai yawan magana.
Da kyau uwar iya yi fi'ilalliya. Duniyar wadina nake nan kare da ciwon ido, ai ke idan baki taba gani ba iyayenki sun gani.
Shut your mouth!
He is the kind of man every other girl wants. So yes, is that truth enough for you?
You two shut up.
But Mom, this is between me and my fiance, for God's sake.
I am your mother, and I will forever be your mother.
Wannan wani irin abu ne? Mu fa abin alkhairi muka zo muku da shi. Amma ku rinka yin hayaniya, ai ta surutu ana masifa.
Ah, saurara, saurara. Kayan da aka je aka aro, mu za a ga irin wannan abun? Ni da ba inda bana zuwa biki, an saba haɗa kai da ni ana karɓo irin wannan kayan bayan ango ya fita mu zo mu mayar.
Ke dakata.
Kinga, kada in hasala. Ki tambatsa. Get out of my sight.
You saw what I did. It won't repeat itself. I'm sorry.
And she even told me she was your wife. So why you lying?
No, ba da ke nake ba. Ai ke duk abin da mutum zai so ya gani, ki riga kin gama bayyana shi.
Wani ne fa zage ni?
Ita ko wanda take cikin hijabi ta sirranta shi. Mutum zai so ya kalli me yake ciki ko da abin da ya mallaka zai
Alhaji ne, Alhaji ne, Alhaji ne. Alhaji ne.
Ni da kalli.
Ta sanya zinare, ta sanya zinare. Tana musu bobo, tana musu bobo. Ta fi su gayu ne.
Did you just call me good for nothing child?
That's just
Pepper dem gang, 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 pepper dem gang.
Zan riƙe ki amana, kuma ke ma ina fatan za ki min biyayya.
Ai ni ma za ka yi mun biyayya. Ko dan shekaru ma, tashi ka ɗebo mun ruwa.
Eh?
Tashi ka ɗebo mun ruwa.
Mo, me Bello yake a cikin ɗakin?
Aure na yake, mai gidana ne.
Ina taya ka murna domin ka auri karuwa.
Mu fa abun kunya gaba muka bashi ba baya ba.
Allah wadaran matan da ake tallata su sun rasa miji.
Read my lips.
Okay.
I, Tega Adams Antonio Ibrahim. I no dey hear word. Ask around. I can be stubborn, but I'm not violent. I can never stay in a violent relationship because that is what made me today mad.
Yadda ta dama haka za a sha idan ba za ku
Wani irin ɗa ne wannan a ce mahaifinka ba shi da lafiya a ce kana gurin budurwa?
This company belongs to my father. I call the shot.
Bastard.
Ka yanzu sai a bani gadon ɗana tilo tun da shi shi kaɗai ne namiji a gidan.
Ai Adamu ba ɗa ne na sunna a cikin gidan nan ba.
Idan na yarda Allah Ubangiji ya ɗaure na wallahi sai da ya zo.
Adamu ɗan gaba da Fatiya ne.
A gidan danja, a gidan danja. Rabo da ke.
Laila, Laila, Honorable.
Whose complimentary card is this?
Oh, I forgot to tell you. It is your old friend Abdul Karim. He's now the chairman of Sabongari local government.
So what if he's a chairman of a local government? So you went to him to beg or something? Wai ki me yasa kike da kwaɗayi ne? So kin je roƙonsa ne kin ji kin zubar min da mutunci kenan ki ko? Ni ba na son irin wannan abun fa. Ni ba na son kwaɗayi wallahi.
Lee, wai me ke damun ka ne? I'm tired of this. And I'm not going to explain this time. Misomi!
Ya madam.
Kowa lafiya, all is well.
Gaida madam.
Wallahi, you're very lucky wallahi. Your wives are very nice. Suna da bala'in kirki.
Like seriously?
Kai, ka yi sa'a wallahi. They are all nice. Kai.
Yeah.
Wallahi matanka suna da bala'in kirki.
Wato, I don't know, ke, this is the first time da aka zo ana yaban mata. Wato, ke dai komai naki daban ne.
You're making me shy. Kai, wallahi you're lucky wallahi. Matanka 'yan aljanna. Wallahi.
I'll surprise you.
Wallahi Salma ina son ki. Ina ƙaunar ki. Ba haka ba ne.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ba ka sona, ba ka ƙaunata. Ni kyamata kake yi tunda muka yi aure. Ka kika kusance ni. Ban sani ba ko wani abu kika gani a jikina. Ni wannan abin na gaji da shi. Bayan daɗe wanda na yi ina ƙaunar son ka. Amma a ce a haka zan ƙare a wulaƙance. Idan ban sami yadda nake so ba daga gare ka, wallahi sai na illata kaina. Tunda zama na a duniya ba shi da amfani. In dai ban same ka ba wallahi. Wanda ma an kashe kaina in huta.
Kada ki kuskure ki ce za ki aikata haka Salma. Wallahi ba na kyamar ki. Wallahi ina son ki. Rashin kusantar ki da bana yi shine kololuwar soyayyar da zan iya nuna miki a zamana da ke. Idan na kusance ki Salma, cutar da ke zan yi.
Ban gane ba. Ban gane idan ka kusance ni cutar da ni za ka yi ba.
Zan ganar da ke idan har kin min alƙawarin ɓoye min sirrina. Idan na faɗa miki dalilin, za ki iya jan bakin ki ki yi shiru.
Na yi alƙawari, faɗa min in ji ka.
Salma, ina ɗauke ne da ƙwayoyin cutar nan masu karya garkuwar jiki, wato HIV. Wannan ne dalilin da ya sa na ƙi na kusance ki, saboda ke ma kada na yaɗa miki na cutar da rayuwarki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san kana da cutar HIV kuma ka aure ni? Wannan wani irin ɗanyen hukunci ne?
Salma, to ai shi ne yasa lokacin da kika ce min baba ya dawo kuma ya ce na fito, sai na dinga kaucewa. Amma da ƙarshe shi da kanshi ya ɗaura min aure da ke kuma ya biya sadaki ba tare da na sani ba.
What is it? Where frying fish? You do not
Your sister. Wallahi ta raina mu a gidan nan. She does not even respect us. She talks to me anyhow. I'll break her mouth though. I'll break her teeth. You know me. Ka gaya mata. You know Zara.
Jamila?
Seriously, you need to warn her. She's claiming one British citizen. I'll beat her. Me, I be Naija babe. You know me. Tell her about me.
I'm just surprised.
Tell her about your wife.
Kinga, Kinga, Kinga.
Tell her.
I think there's a mix-up somewhere. Oh.
Antara, ina yini? Good evening.
She's greeting you. Answer.
Yes, I was in your room ɗazun kina bacci. Na je in gaida ki. I want to greet you. You were sleeping.
Yeah.
Mila, when did you start greeting me?
Ah. The same girl da kike zagi yanzu nan da kike cewa ta miki kaza, yanzu kalli abin da ta yi. Har ɗakin ki ta je tana so ta gaishe ki.
As you see am, na so me too I see am. She's just pretending.
How?
She's just pretending.
Zara, Zara, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah. Wannan baiwar Allah kake mata haka. Kake mata haka, wannan daban take.
Abinda zaka ce kenan ko?
Gashi a gabana a gaban ki.
Be supporting your sister.
Supporting her how?
Till the day I break her teeth.
This happened in your presence.
Till the day I break her teeth. That's when you know that she's a bad person. I'm done.
You are going to get a problem. Za mu samu matsala da ke.
A gidan danja, a gidan danja, a gidan danja.
Dan Annabi ina so ka taimaka min ne don girman Allah.
Wani taimako yake so in miki?
A gida ganin laifi na ake ta yi, ana ta ganin laifi na kamar ni ce ba na mai da hankali ina karatu nan, kuma ina iya ƙoƙari na.
Amma dai kin san ina son ki. Ko? Gama makaranta ai yana hannunki, cin jaraba a hannunki yake. In kina so ki gama, fine. It's not my fault. Kin gane?
Amma dai sa ko ma dai aka taimaka min, almost getting to 3 years fa yanzu, 3 years fa.
Kin ga, it's not my fault. Cin jaraba yana hannunki. In kina so ki gama makarantar nan, ki gama. In ba kya so ki gama, fine.
Dan girman Allah malam ka taimaka min mana dan Allah.
A gidan danja, a gidan danja.
Zo, don girman Allah ka saurare ni, ka zo don Allah.
Wai menene ne menene?
Ni ce ne maka waya kwanaki. Ina tambayar ka akan maganar Ziza. Na san ka san inda take tunda abokinka ne ya aure ta.
Ba na gaya miki ban san inda take ba. Ai na gaya miki nace ban san inda take ba.
To an ce min abokinka ne ya aure Ziza. Na tabbata kuma ka san inda take da zama. Akwai wani abu ne muhimmi da nake so in sanar da ita kuma in nemi yafiyarta kafin in bar duniya. A yanzu haka ba ni da lafiya. Kansa nake da ita ta jini. Ba na tunanin idan na mutu ban nemi yafiyar Ziza ta yafe min ba. Ina tunanin ko ƙanshin aljanna ma ba zan ji ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba baiwa Allah, me ya zafi haka, me kika yi mata?
To ni sunana Inna, ni matar babanta ce. Ni ne kutun kutun mahaifin Ziza ya saki mahaifiyar Ziza. Shi mahaifin Ziza, wato mijina, duk duniya ba abin da yake so da ya kai Ziza. Saboda yarinya ce mai hankali da ilimi na boko da na addini, domin shekara ba ta wucewa bata ci musabaka karatun Alƙur'ani ba.
Na kasance ina nadamar aikata abin da ne wa Ziza lokacin da ta ci gasar karatun Alƙur'ani. Sai mijina, wato mahaifinta, ya ɗauki wata ƙatuwar gona ya bata bayan ni nake da ɗa namiji. Wannan dalilin ne ya sa na je wurin boka don a lalata min rayuwarta. Mahaifinta ya ji ya tsane ta har ya ƙwace gonar da ibata, amma boka sai da ya gaya min da sharaɗi cewa za a lalata rayuwarta, wanda ko aure ta yi ba za ta daina shashanci ba. Amma ni ma ɗana zai dinga faɗawa masifin da bai ji ba bai gani ba. Na ce na yadda domin idona ya rufe. Bai daɗe ba Ziza ta fara neman maza a unguwa, matan aure suka dinga shigowa bakatatan, ana damba da Ziza akan mazan mutane. A ta haka ne mijina ya tsine mata kuma ya ƙwace gonarsa. A ta haka ne ta ringa aure-aure, kuma duk wanda ta aura sai an kama ta da kwartanci. Shi kuma ɗana a makarantarsu aka yi kisan kai, bai ji ba bai gani ba, aka ce shi ne. Ka ji abin da na aikata wa Ziza.
Ina so don Allah ka kai ni inda take da bata wani magani da zai karya sihirin da ne mata. Kuma ni ma ina so in nemi gafararta kafin in mutu. Don Allah ka taimake ni, yanda nake ji a jikina zan iya mutuwa ko yanzu.
Wannan ba matsala, ki haƙuri. Bari na ga yanzu magariba ta yi, mu shiga ciki, mu yi sallah, ki gaisa da mata na, in yi so sai mu je.
Wato Farida, ya kamata yanzu a ce kin saki jikinki da ni. Ki sani na fa tashi daga abokin mahaifinki na koma saurayinki. Hakan ai ba haramun ba ne don kin kasance tare da ni. Shi so ai ba a yi masa shamaki. Lokacin da zaka tsinci kanka haka ba sani za ka yi ba. Ni dai kawai na yi miki alkawarin cewar zan so ki tsakani da Allah har zuwa ƙarshen rayuwata. Ba zan taɓa katse miki wani burinki na rayuwarki ba, musamman karatun da kike.
Shikenan, ba damuwa, na so cikin falon baba muka tsaya muna zance maimakon cikin mota.
A ina, ai ba zai yiwu ba, kunya nake ji ai. Ai yanzu ma saboda na samu labarin babanku ya yi tafiya, shi yasa na samu confidence ɗin zuwa ai. Ai ba zan iya ba. Dan gaskiya bisa billahi ni mutum ne mai kunya. Kuma ba zan so a ce babanku ma ya zo ya tarar da ni ina zance da ke ba. Sannan kuma yanzu ma gaskiya dai tafiya zan yi saboda zan je in nemi abinci in ci. Kin san gwauro haka yake shi.
Ai sai in dafa maka ko zuwa gobe ne sai ka zo ka ci.
A lalle na yadda kina ji da ni. A goban kam dole zan zo na ci. A'a.
Bismillah mana.
Ka fara wucewa.
Ke dai kam.
Ke? Ashe ba ki da mutunci?
Ke dama ƴar haram irin ki. Dama masu iya magana sun ce tsintacciyar mage ba ta mage. Irin wannan cin fuska a cikin gida na ki kawo min maza tun ina ji da kunne na har na zo na gani da kaina, to wallahi yanzu ta yi ƙarshe. Ta yi ƙarshe. Ta yi ƙarshe, na sake ki saki uku. In ga miki na sake ki saki uku. Me?
Kai haƙuri.
Me Sharif?
Ta haka ji.
In ji me?
Ai abin da ya kawo kenan. Ai wannan abin shi ya kawo mu.
Namiji a cikin gida ba zan saki ba.
Ba za ka gane ba ne. Wannan yarinya bai wa Allah ba ta da matsala. Wato akwai ne wani abu da ake mata. Ita wannan kamar mahaifiya ce a wajenta. Saboda ita kishiya ce ta mahaifiyarta. Za ta baka labari.
Eh? Eh?
Abba, ba zan iya zama da shi ba. Don Allah ka raba aurena da shi. Ba zan iya ba wallahi.
Baki isa ba. A yi miki aure ko wata ɗaya ba a yi ba, sannan ki ce ba za ki zauna ba?
Baba, auren da babu farin ciki ba aure ba ne. Don Allah ka raba ni da wannan bawan Allah.
Wallahi ba zan raba auren nan ba.
Zama da shi cutuwa ne a gare ni baba, wallahi ba na son shi.
Salma, ki tashi kawai ki koma ɗakin mijinki ki zauna.
Baba, ka taimake ni, kai kaɗai ne za ka agaza mini don kan na cutu.
Kin ga, Salma, idan baki koma ɗakin mijinki ba, ki sani ba ni ba ke, ki nemi wani uban kuma ba ni ba.
Ka gani, wato shi yasa Allah ya ce ko menene mu dinga kyautata zato, ko ya kaga abu.
Tsaya mana. Ki haƙuri. Rashin sani ne fa.
Ya riga ya ƙare, yanzu babu wani abu a tsakanina da kai sai dai mu aure da
Ba haka zaki ba.
Saki uku kai ne.
Gidan Allah ki dawo.
Kai uku dai sun tabbata. Kamar dai uku ne ko? Allah shi kyauta, ku dinga abin nan.
Dan Allah ki dawo. Gaskiya bari in je malam. Ko me rintsi gyara. To ai saki uku ne lokaci ɗaya, saki 10 ma ya gyara shi. Wallahi wurin malam zan je.
Hello Wali, this is Sheila from Canada. Ina so in sanar maka da cewa na haihu, har ɗana ya fara tafiya, ko kuma in ce ɗanmu. Ga hotonsa na turo maka, ka gan shi ko kamar ku ɗaya. Na sa masa sunan kafa, Wali Majid. Kaga idan ya shiga makaranta, sunan shi zai zamo Wali Majid Wali. Ya Najeriya, kuna ta fama da rashin tsaro ko? Allah ya kawo mana ɗauki, amin. Ina so in sanar maka da cewa kuma zan yi aure. Na samu wani bature, he's a French Canadian. Baka gan shi ba, wanke hannu ka taɓa, ya fi ka kyau, ya fi ka haɗuwa. Bye bye.
Gaskiya ban ji daɗin abin da ya yi ba. Amma fa kar ki samu damuwa. Zan share miki duk wani hawayenki. Sai kin manta kin taɓa rayuwar kunci a rayuwarki.
To amma ya za mu yi da Lee ɗin? Ba ka ganin cewa idan ya samu labari zai nemi ya cutar da mu ba?
To me zai iya? Me zai yi? Ai babu abin da zai yi ma, ki kwantar da hankalinki kar wannan ya zo kanki. In fact ma ai ni na ji ma an ce ya ƙara aure.
Da gaske? Amma wace ce ya aura? Na so a ce na riga shi yin aure. Haka ne kaɗai zan iya huce haushin da nake ji.
To yanzu me ya rage?
Ina roƙonka arziki da ka taimake ni ka ƙyale min ɗana haka. I know you are behind all this. Please, Yakubu yaro ne ƙarami. Feeding him with all this information is going to ruin his life forever. Abba, please, I'm begging you, I'm pleading.
Wace hujja yake da ita na cewa ni ne nake yin wani abu ko ina yin wani abu saboda cutar da ɗanki? Ba ni da matsala da shi. Ke ce nake da matsala da ke, kuma wallahi tallahi ba zan yafi ba. I will not forgive you.
Lafiya? Ya na ga fuskanka a ɓace.
Mama, wani uncle ɗinmu ne ya ce wai in na dawo in tambaye ki ko in tambayi baba da me aka haife ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye wannan?
Me sunan shi?
Ni ma ban san shi ba, ya ce wai shi uncle ɗina ne.
Za ka iya tuna kamannin shi?
Eh, baƙi ne haka, yana da gashi da yawa a kan shi.
Ba komai kaji. Yanzu dai mu je ka cire kayanka, ka ci abinci ka huta. Ba komai, mu je.
But you did not answer my question, Mom. Da aka haife ni?
Yakub, just like any other child, yanda aka haifa kowane ɗa haka haka haife ka, kaji? Ba komai kaji?
Kin san na so ki kuma na taimake ki wajen gano wanda ya miki fyaɗe. Amma maimakon ki tsane shi, sai ma kika je kika aure shi. Wallahi sai kin san kin yaudare ni, saboda sai na yi miki abin da sai kin rasa yadda zaki ki warware shi. Nonsense.
A gaskiya mutanen nan sun cutar da kai. Da taimakon Allah da efforts ɗin da muka yi har aka samu ka samu lafiya. Ya kamata a sanarwa da duniya abin da ya faru. Ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran hukunci. Ba za a haƙura ba. Wannan abokina ne, malamin makaranta ne, sannan ɗan jarida ne. Yana so zai yi hira da kai saboda ka gaya wa duniya abin da ya faru, kuma ya zama izina ga na 'yan baya.
Na amince kuma na shirya.
To, tun da ka shirya, bari in ɗauko kayan aiki.
Komai zai ƙare. Ai ni na so a ce ka tura wa'yancan abin. In ya so sai su zo min da shi. Yes. Yeah. Sorry, I'm coming. What nonsense is this? Eh?
Malam, malam, wannan karan fa za mu gaya ma kuma za ka saurare mu. Dole ne, ya zama dole ka saurare
Kai kuma waye kai?
Malam, mun zo ne akan maganar Maryam, yarinyar nan Maryam. To daman muna so ne mu gaya ma saboda exam ɗin nan da za a yi, muna so ta haye wannan karan. Shine dalilin zuwan mu.
Who are you? Kai wa? Kai awa? Kai, you are all very stupid. Get out from here.
We are all stupid, sir. You call us stupid?
Yes.
Okay.
Ina ga ba ku san waye Mr. Ali a makarantar nan ba ko?
Mun sani mana.
So we will show you we are stupid. Just right now. Malam, ka saurari wannan odiyon ka ji? Audio ne da kake wa yarinya magana? A kake tsara ta ta zo ta same ka a guest house? Kana so kai lalata da ita.
Eh?
Eh, to gashi nan, saboda haka muna da bidiyon. Idan baka Maryam ta yi passing ba, to za mu saki bidiyon.
Amma dai kin san na san ki. Ko? Gama makaranta ai yana hannunki. Cin jaraba a hannunki yake. How? Kina so ki gama. It's not my fault. Please, no, no. Don't worry. Haba, haba, ai, we are all men. Ku ne ba ku gane ba, ban gane me kuka zo da shi ba ai. Ai, haba, Maryam za ta gama mana. Maryam, she's brilliant. Dalla, ka gane? Dalla ina son wannan abin ya zama alƙawari. Please, ku yi min amana. Za ku goge. Maryam za ta gama.
Ba ka da matsala,
ba ka da matsala. In dai an yi mana mu ma za mu yi.
Promise?
Yes.
In dai Maryam ta yi passing, kana ji na malam, in dai Maryam ta yi passing ba ka da matsala, ba za mu saki wannan abu. Sai mu goge tsakaninmu da Allah, babu wata matsala.
Yawwa, yawwa, please.
Amma in dai ba ta yi passing ba, wallahi sai mun sake shi a social media.
No, no.
Malam, if you give us your words, we'll keep our promises.
Okay, thank you very much.
Ba matsala.
Yanzu bara mu je.
Ba wani abu, ba wani abu, ba wani abu.
Mu je kawai.
Jama'a, salamu alaikum. Asia Group. Ga Asia Group. Muna gabatar muku da Asia Group.
Sai ji nake kana ta ambatar Asia Group, Asia Group. Me ake nufi da Asia Group?
Wata katafariyar cibiya ce ta kasuwanci. Gagara gasan masu gasa. Ƙarƙashin Alhaji Sani Isa.
Dame dame suke sayarwa?
Akwai ɓangaren provision.
Akwai kayan kwali, akwai taliyar yara da ta manya, akwai madara na leda da na gwangwani, akwai alawa, akwai sabulan wanka da na wanki.
Akwai ɓangaren kayan abinci.
Akwai shinkafa, akwai fulawa, akwai siga, sannan akwai gishiri. Asiya babban dila ne na kowane irin nau'i na lemu, kama da daga na kwali, na gwangwani, na roba da na kwalba.
Akwai kuma ɓangaren cosmetics.
Man shafawa, turare da sauran kayan kwalliya.
Akwai ɓangaren pharmacy.
Muna sai da magunguna masu kyau da inganci.
Akwai ɓangaren kayan gine-gine na gida.
Muna sai da siminti a farashi mai rahusa.
Sannan kuma muna da Asia Transport, shi ma kamfani ne mai zaman kansa.
Idan ka sai kaya a Asia Group, muna da motoci waɗanda za su ɗauki kayan nan su kai maka har inda kake so.
Asia Group muna da sauƙin kaya kuma muna da sauƙin mu'amala.
Group Company. Taliyar manya akwai Asia Group Company. Akwai madara ma a can Asia Group Company. Akwai omo duk a can Asia Group Company. Akwai sabulu ma a can Asia Group Company. Akwai madarar gwangwani Asia Group Company. Ta leda ma duk akwai Asia Group Company. Fulawa ma duk akwai Asia Group Company. Shinkafa ma duk akwai Asia Group Company. Siga malama duk akwai Asia Group Company. Asia Group Company.
Ka san ƙarfe 4 ne meeting fa, kar ka manta.
Wane meeting? Yau ne fa anniversary ɗinmu.
Ka san gaba ɗaya na manta?
A dan Allah.
Ko da yake dama in gida ɗaya muka aura, dole anniversary ɗinmu ya zama rana ɗaya.
To.
To yanzu me ya kamata mu?
Kana ji? Ban baka labari ba.
Me faru?
Da sassafe. Baiwa Allah nan nace mata happy anniversary. Ko kallo na bata ba, ko me ne mata ni ban sani ba. Wai dan daɗaɗa mata nace kin ga an jima zan kai ki mu ci abinci.
Bayan mun yi magana da kai kenan.
Ƙwarai ka. Sai mun shiru. Ai ina ce mata mu tafi Travis by Mina. Haba. Kankace mai wannan mutum ne har ta shige mota.
Kaga ta ga kowa cikin.
Ai Aisha, kwaɗayin tsiya.
To ke kin ga laifinta? Ai shi abincin Tribes by Mina na daban ne. It is delicious.
Happy anniversary to all of us.
Tribes by Mina, Kano, offer you the best of African and continental dishes. Contact us 070 444 00097.
Ina godiya. Ka san ita rayuwar yanzu. Za ka ga mutum da katuwar mota da riga amma ba ko sisi. Ina cikin damuwa. Kayan nan da aka riƙe min ya ta gayyara ni. Idan ba ka yi ƙoƙari ka taimake ni ka buga musu waya, kai kaɗai ne mutumin da za ka buga musu waya su saka min kayan nan. Ka taimake ni dan Allah ka buga musu waya su saka min kayan nan.
Kwantar da hankalinka. Kakka damu. Na gaya maka shi CG mutumina ne. Wallahi alfarma ba wai ma na ce ba, mutum ya furta ya san ni muna mutunci, wallahi yana yi. Barin tunani in ɗauki waya in ce wani ga alfarmar duk, haba da Allah. Ai ba zan bar wannan ba, irin wannan kaya haka na miliyan kuɗi.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
No?
Mommy tana kiran ka.
Oh, to shikenan, bari zan. Dan ba ni minti 1, bari zan.
Daddy, na san wannan.
Ni?
Eh.
Yaro, a ina ka sani?
Abokina ne ai, ka san shi?
Shi ne ranar nan ina bara na ce ya sani a makarantar boko ya kore ni.
A kai kai, ba ni ba ne. Ba ni ba ne. Dan wajenka ne?
Shi ne.
Ɗana ne sosai.
Kai.
Amma Alhaji Isa ai ɗa ai na kowa ne ai.
Malam Sharif.
Ai da sai ka duba taimako daga ko ina yake zuwa.
Wai dan wajenka ne?
A'a.
Ɗana ne mana. Ina zuwa da barin je wajen barin.
Kai. Kai, ba a haka. Ba a yi wa manya haka. Ban san ɗansa ba ne kai. Kuma da kai mun bayani ɗansa ne kai. Kai ka kwantar da hankalinka. Ka bar wannan magana, kaji? Kaji? Kar in kuma ji kai wannan magana. In ga wannan kaɗan shi al'uzu. Kaka.
Muna da kuɗi a gidanmu, a'a.
Kai, kai. Ya hayu ya ƙayyu. Kaga yaro yana nema ya ɓarar min da gari? Kaga yaro yana nema ya tonan asiri? Wallahi shine, shine ƙwarai shine. To.
Ba na jin daɗin ganin ki a nan gida. Na fi so ƙaunar ki tattara kayanki, ki koma gidan mijinki, saboda kin ga kin fara sawa fa ana min dariya a garin nan.
Don Allah baba, kada ka maida ni gidan Lil. Na san cewa dole zan ja maka magana, amma don Allah don Annabi kada ka maida ni gidansa.
To kin ga, ni fa ba za ki zauna a gidan nan ki sa garin nan ana min dariya ba. Kuma idan ba za ki koma ba, to ki sani cewa fa sai dai ki nemi wani uban ba ni ba.
Kai. Wai Alhaji, dan Allah me yasa kake faɗan irin maganan nan? Wannan irin abin da kuke su suke jefa wasu 'ya'ya matan a hali. Ya kamata a bincike ta, watakila akwai abin da yake damunta wanda ta ɓoye a cikin ranta.
Shikenan, dama ni na san bakin ku ɗaya. Duk abin da za a gaya mata bakin ku ɗaya da ke da ita. Sai ku je.
Alhaji, Alhaji, dan Allah ka saurare ni. Alhaji.
Munir.
Na'am Abba.
Cece kucen da kuka yi duka saɓani ne ya jawo har Badiya ta yi fushi ta tafi gidansu. To shi lamari na aure in ka ji ana cewa a yi haƙuri, a yi haƙuri, to lallai lallai a yi haƙurin nan. Rigima a aure wato kamar ka ja danƙo ne. Idan ya katse to zai koma ya harbi kowa. Ku biyun da kuka turje kowanne in ya ɓalle zai harbe shi. Amma idan kuka ja to sai ɗaya ya saki. Musamman kai a matsayinka na namiji, a matsayinka na babba, ya kamata ka saki. Amma ka ja ta ja, to waye babba a ciki? Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Ni ina ga tunda ba sakinta ka yi ba, to ka yi haƙuri ka je ka yiwo bikon matarka.
Insha Allahu zan je.
Yauwa, shi lamari irin wannan komai haƙuri ake yi, komai haƙuri ake yi.
Ni na rasa wannan kuka da yawan ɓacin rai da kike tun da kin dawo ba sai ki haƙuri mu zauna ba.
Ka daina kusanta ta, wallahi ba na son ka, babu ni babu kai har abada.
Gaskiya Salma kina bani mamaki. A baya kullum alƙawari kike mun cewa babu abin da zai raba mu sai mutuwa. Amma yanzu saboda na faɗa miki ba ni da lafiya ina ɗauke da ƙwayoyin cutar HIV shine za ki juya mu baya. Ina alƙawarin da kika ɗauka a baya yake?
Ni ban taɓa maka alƙawarin idan ka samu kanka a wannan matsalar zan zauna da kai ba. Ban taɓa yi ba ne.
To yanzu idan na ce miki wasa nake miki fa, lafiya ta ƙalau. Kawai na yi hakan ne don in gwada irin sanda kike min ya zaki.
Ahaf, kada ma ka bijiro da irin wannan yaudarar. Kar ka kama wannan zancen da Allah.
Na ga a da ka min so na hakika, shi yasa nake da tabbacin cewa ba abin da zan nema a wurinka a kowane lokaci na rasa.
Ba matsala, ina saurari.
Ka ga yadda ake ciki yanzu, an kama Mr. Bello, an ɗaure shi.
Mr. Bello an kama shi?
Kuma ni ma na san na zauna a garin nan kama ni za a yi. Ina so na gudu na koma Qatar, amma ka ga hakan ba zai yiwu ba. Sai an nemi gawa mai kama da ni sak da za a kai gidanmu.
Gawa?
Ina so su cire rai da rayuwata da ganina har abada. Kaga hakan ba zai yiwu ba sai an ɗauka na mutu. Kuma abin da zai tabbatar da haka shine aka kai gawa gidanmu mai kama da ni sak.
To ba matsala, zan iya taimakon ki. Akwai wani abokina da yake aiki a Mutuware, to za mu haɗa baki da shi sai a nemo gawar da za ta yi siffa da ke, wacce babu mai ita, wacce za ta yi kamanni da ke, wacce za a ce fuskar ta dai irin ta yi kace-kace wacce ta daɗe.
Ko nawa ne na shirya zan biya.
Kar ki ji komai, ni da kaina zan iya taimakon ki. Duk abin da ya kamata a yi zan yi. Zan ba shi kuɗi da kaina domin mu yi amfani da wannan gawar a san yadda za a yi.
Ina son maganar nan ya zama sirri tsakanina da kai, ban son kowa ya sani.
Kar ki ji komai, ai dole ya zama sirri tsakanin ni da shi, shi wanda zan sa ya nemo gawar. Kin ga a misali a ce an kama shi bai rufe sirrin ba, kin ga za a iya kama ni, za a iya kama ki. To da ni da ke da shi duka sai ya zame mana sirri. Kar ki ji komai, in Allah da zan taimake ki.
Gaskiya dai ka gan aka yi hakan sai a samu a nemo min passport da visa in tafi Qatar ɗin.
Ba matsala, in Allah ya yarda. Zan san duk yanda za a yi shiga in fita a samu miki biza har ki bar ƙasar. In Allah ya yarda zan taimake ki, kar ki ji komai.
To, ai na yarda da kai ma, ban da shakka.
Na gode. Yanzu kina ji? Zan tafi. Duk yanda ake ciki za mu yi waya.
To ba matsala, da kaina ma sai in kira ka.
Duk abin da ake ciki zan gaya miki in Allah ya yarda. Thank you so much. Na gode. Aha.
Salma, Salma, kina caza min kai. Jaka da kika ɗauka ina za ki je?
Wallahi ba zan zauna da kai ba. Da na ɗauka zan iya zama da kai, amma a yanzu ba zan iya zama da kai ba. Wallahi ko ran baba zai ɓaci, ni ba zan zauna da kai ba. Kuma kar ka neme ni, kar ka ci gaba da nema na. Dan ni in na bar gidanka na bar gidanka har abada kenan.
Salma, ki taimaka min.
Kada ka neme ni fa, kar ka sake zuwa inda nake. Wallahi.
Ke marfar asiri na ce. Salma. Salma.
Ina gaya muku fim ɗin nan ya yi mugun daɗi, na rantse da girman Allah kai. Amma ai tunda muna group chat da kai zan tura ma.
A to normal ne, ba damuwa.
In ya so in na gama makaranta kawai ka tana mun, ka gane?
To shikenan, ba Allah.
Za ka ji daɗin sa. Ku sai da ku kalla a Netflix. Kai, wannan me ka zo yi nan wajen? Banza kawai ɗan takin kuka.
Kai, wannan ɗan dakan kukan me ya kawo shi nan?
Allah ku zo mu canja waje. Zo mu canja waje Allah ka fara.
Yau za su san wanda suke kira ɗan dakon kuka. Wallahi sai na kashe su. Sun gudu ko? Sun gudu ko? Allah kai mu gobe, wallahi sai na kashe su.
Salma, yanzu sai da kika ƙara dawowa cikin gidan nan? Duk faɗan da nake miki ashe ba kya ji? Ashe ba kya gudun ɓacin raina, Salma?
Akwai abin da yasa take ta guje-gujen nan, akwai matsala ne kuma ta rasa yadda za ta yi ta gaya maka ne.
To matsalar mecece?
Duk ta faɗa min Wali yana ɗauke da cuta ne mai karya garkuwar jiki.
Cuta mai me?
Mai karya garkuwar jiki, Alhaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan tawa ta ƙare. Shikenan ya cutar da mu gaba ɗaya.
A'a Alhaji, ban mu makara ba.
Yaya za ki ce ba a makara ba?
A'a Alhaji, shi da bakinsa ya tabbatar mata da cewa yana da cuta, ita lafiyanta ƙalau.
Kai, Salma, haka ne?
Haka ne baba.
Ku tashi ku tafi cikin gida. Allah ya taimake mu. Kai.
Tun da na tafi na barka, ka sake samun masoyiya kamata?
Babu.
Tun da na tafi na barka, ka sake samun mai tarairayar ka kamar yadda nake tarairayar ka?
Ban samu ba.
Tun da na tafi na barka, ka sake samun macen da take iya riƙe sirrinka a kowane yanayi?
Ban ganta ba.
Tun da na tafi na barka, ka sake samun macen da take iya zama da ka a duk halin da ka tsinci kanka?
Ba a yi ta ba.
Ka kula da ni, ka min halacci. Ina maka fatan alkhairi, kuma ina fata kai ma Allah ya baka wacce za ta yi maka irin abin da nake maka. Na barka lafiya.
Kulu! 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 Kulu!
Ya ku jama'an Najeriya, shin kuna sane da cewa nan da ƙanƙanin lokaci za mu sake zaɓar waɗanda za su ja ragamar mu a babban zaɓen shekarar 2023?
Mu sani cewa za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun dokoki na ƙasa.
A ranar 25
Ga watan Fabrairu na shekarar 2023.
Daga bisani kuma ranar Asabar 11 ga watan Maris za a gudanar da zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisu na jihohi.
Ku sani cewa haƙƙinku ne ku tabbatar an yi zaɓen cikin lumana da kwanciyar hankali.
A yankunan ku da ke sassan ƙasar nan daban-daban.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC tana ba ku tabbacin cewa zaɓukan za su kasance sahihai kuma ingantattu.
Hukumar zaɓe ta INEC za ta tabbatar da adalci ga dukkan jam'iyyu da 'yan takara.
Bugu da ƙari, domin kaucewa dukkanin wani yunƙuri na maguɗi a cibiyoyin zaɓe.
INEC za ta yi amfani da sabuwar hanyar tantance masu zaɓe ta zamani, wato Bimodal Voter Accreditation System, wato BVAS, domin tantance dukkanin masu jefa ƙuri'a. Haka kuma za a yi amfani da na'ura ta zamani, wato BVAS, domin isar da sakamakon zaɓe kai tsaye daga cibiyoyin zaɓe zuwa rumbutattar sakamako domin kowa ya gani.
Ya ku 'yan Najeriya, ku kasance masu kishin ƙasa, masu gamsuwa da tsarin zaɓen. Ku tabbatar kun shirya tsaf domin jefa ƙuri'arku.
This message is from Independent National Electoral Commission, INEC, making your vote count and consolidating our democracy.